Duk wanda ya aure sai ya haƙuri da mata. Malam, mata akwai damuwa, kamar yadda kuma akwai albarka a cikinsu. Ai ƙwarai da gaske, duk wanda ya kuskura ya mutu bai yi aure ba, an gama da shi. Wallahi ina gaya maka tsakani da Allah, in taho daga Kano in zo ina gaya maka gaskiya a nan gurin, wallahi kar ka yadda a matsayinka na badauri ka mutu baka yi aure ba. Kuskure ne, saboda ko za a zo ko a kiyama ne ana ba da wani labari na wani ɗanɗanon rayuwa da morewa rayuwar duniya, kai ba kai a ciki, sai ka ji mutum yana kaka, yana ciza yatsa. Don haka ku yi aure, ku huta, ku hutar da wasu, ga lada a cikin aure. Ya ce akwai ciyarwa. Imam Ghazali ya ce akwai sauke sha'awa. Ya ce akwai tadbirul manzili, kulawa da gida. In mutum ya aure akwai wanda zai kula mai da gida. Amma yanzu kai da baka yi aure ba, miskini, yaya ɗakin kai ke baya ganuwa? Ka fito da rana, ka saka shadda, ka karya hula, ga agogo a hannu, ga gilas, ga wane ne, kana hawa mashin, kana wani kobarewa. Da an je ɗakin ka sai a tarar da uban tsummo kara na fitar hankali. Ɗakin saurayi, ai kaka je ɗakin saurayi ba kyan gani malam. Wani an je an tarar da ledodi da takardar tsire a ƙarƙashin gado, da wani bala'i da wani masifa, filansa ya yi baƙi ƙirin da yawun bacci da wane ne, bargonsa ya yi baƙi ƙirin ɗan bala'i, ga wane ne, ba mata. Kullum sai ya je shimfiɗarsa kawai kyankyasai nawa zai kora, ba mai kula mai da shi. Amma mai mata fa, zuwa zai, yana zuwa kawai, yana zuwa an buɗe mai ƙofa. Duk wanda yake da mata yanzu yana koma gida sai kana zuwa za ce sanda zuwa, ce yawa. Duk matar kirki da ka dawo sai a ɗan miƙo ma ruwa, musamman ma in ka bar abubuwa a gida. Ka zo kai ta ganin wasu kwanuka, wani ya zo ya zauna sai ga wancan kwanan a rufe, wancan kwanan a rufe, wancan kwanan a rufe, ce a to, ya ce duk me a cikin? Ta ce buɗe ka gani. Ya buɗe can ya ga wani soyayyen kek ne mai kyau. Ya buɗe nan ya ga wasu kaji haka an gigginda ya sa haka. Ya buɗe can ya ga wani soyayyen nama. Ya buɗe can ya ga wani spring rolls. Ya buɗe can ya ga wani fruit salad. Ya buɗe can ya ga wani kwaɗo lafiyayye. Ya ce aka ce, ya ce nawa ya wani? Aka ce duk naka ne mai gida. Kai ka haɗa wani goro da tuzuru da wannan, ba sai dai baƙin ciki ya karshi ba. To falala aure kenan. Wani aboki wata rana ya kira wani abokinsa ya ce zo mu je a ɗan taimaka ma, kana zaman banza, kana abin da kana shirme. Ya ɗauki abokin suka tafi. Yana zuwa sai ya kira matar, ya ce kawo mana wani abin. Ta ce to. Ta shiga ta ɗan ta farfaso shi, tana kawowa kwano malam sai gashi yana wani ɓarara ɓarara ɓarara, yana ɓararraka. Malam ana buɗewa sai ƙanshi ya buga shi, yana duba sai ya ga kaji ne a kwance kawai. Sai ya ce ɗauki ka ci shirme. Mutumin ka yadda ka ga maye ya ɗauka fara yaga yana ta yana ta ci. Ya ce da ka yi aure da ka ce ka ga yanzu wannan kazar ni yanzu ni ta ishe ni wallahi. Saboda me? Kawai da ka fita ne ka je ka yi buge-bugen ka, nawa ne kazar gaba ɗaya ke sai da ba tafi 2,000 ba. In ka ba da 5,000 sai ka ɗauki kaza uku wallahi, masu rai, zakaru kurket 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 guda uku a 5,000 ɗinka. Kana zuwa ka sa a gyara masu a zuba a leda. Daga kai sai matarka, wahdaka la sharika laka, baka da abokin tarayya. Malam ta soya maka, ka ce wani a soya, wani a farfesunsa, wani a pepe kicin ko cikin ake cewa, wani a kaza, a yi maka ka cika more, a ajiye a fridge. Abokinka ba yana can yana rikici da mai shinkafa da wake a tasha, ke dole ki kyauta fa, dole ki kyauta, ki daina mana tsada.